Ƙara kira ga 'yan Najeriya, ku dawo daga rakiyar fati, ku yi mutum, ku yi mutum cancanta, ba ku bi fati ba. Idan fati ya tsaye da kwabbe can, wancan fatin adawa ya tsaye da mutumin kirki, wala ta ka bi mutumin kirki. Kar ka tsaya magana fati, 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 duk yaudara ce, ƙarya ce, cin amana ce, yarhe ce.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa muku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mustapha Umar Faraduwa, wanda aka canji na sarkin Sokoto kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma ɗan gwagwarmaya kuma ɗan siyasa.
Na. A sarkin yaƙi, kamar bayanai suna nuna da a lokacin baya kamar ana ganin ka a gidan wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Atiku Abubakar. Sai gashi kuma a baya bayan nan gashi ana ganin ka kuma gidan Kauran Bauchi, mai girma gwamnan jihar Bauchi. Wanda hakan mutane suna dasa aya tambayar cewa shin ko ka baro daga ɓangaren shi wato Atiku Abubakar ne ka dawo ɓangaren shi Kauran Bauchi? Shi ne al'umma suke son san ma menene ma makasudan wato wannan mataki naka da ka ɗauka.
To, Malam Nura, ita dai siyasa kullum mutane ya fahimci san me ake ce ma siyasa. Alhamdulillahi, tun daga lokacin mai girma ɗan Adamawa na fito yana neman shugabancin ƙasar Najeriya, da sarkin yaƙi ake gwagwarmaya a ba mun ba da gudunmuwar da ya kamata a ce an ba siyasance, amma ba a ba mu ita ba da kan gidan ta ba. So a yau idan tare da Kauran Bauchi, bai kamata abin ya zama ya maɗiɗi ba, domin Kauran Bauchi ne ɗan jam'iyyar PDP ne, a sarkin yaƙi ɗan jam'iyyar PDP ne, Turaki ɗan jam'iyyar PDP ne. Idan an ga sarkin yaƙi tare da Kauran Bauchi, sai a ɗauke shi ɗan jam'iyyar PDP ne tare da ɗan jam'iyyar PDP. Kuma idan Kauran Bauchi ya ce yana shawar takarar shugaban ƙasa, matsayin ɗan ƙasa, matsayin shi na ƴanci, matsayin shi ɗan siyasa, kuma wanda ya goge ga siyasa, yana da right wanda zai zo ya nemi wannan kujera kamar yadda Turaki yake da right ɗin neman ta. Idan kuma an ga sarkin yaƙi ƙila yana tallar Kauran Bauchi, sarkin yaƙi na da right ya tallata Kauran Bauchi matsayin ɗan jam'iyya tai. Kuma siyasa kullum sake salo take yi. Idan ka tafi, ka tafi, ka ga tafiyar ba ta kai ƙarshe ba, tana iya dawowa baya, sai ka sake ɗaukar sabon layi. Ƙila wannan layi sai ya ɓule da kai kwanar da kake son ka hita. To idan mun tallata Kauran Bauchi, al'umma ne suke da shawar Kauran Bauchi, ba sarkin yaƙi shi kaɗai ba. Kuma sarkin yaƙi yana da al'umma ke so. Bai kamata wannan ya zama ya maɗiɗi ba, wanda akwai abin mamaki ƙwarai wanda ba ni magana. Akwai har wanda muke ganin ba zai mana wannan abin da ya mana ba, amma wai yau an waye gari sarkin yaƙi har akwai ɗan siyasar da zai ɗauki abu ya bashi, amma dalilin ƙila wanda ya gani tare da sarkin yaƙi ba ya shiri da shi, har ya ce ya anshi wannan abu. Ina ganin wannan abin kunya ne, abin kasawa ne. Ke sa muke gaya ma mutane, Allah ka ba mu mai son mu ba wanda muke so ba. Wacce maganar lokaci bai yi ba sanda zan yi fashin baki, amma dai na baka amsa dalilin gani na tare da ƙaura. Kuma tabbas ni ina da shawar ƙaura ya hito takara, domin ƙaura talakawa ne. Mutane suna ƙorafi, ko a lokacin su ne mana ƙorafi cewa Atiku manya kaɗai ke gani ne, Amma talaka bai ganin Atiku. Shi ko Ƙaura ya buɗe ƙofa tai da ƙazami da kucaki da kuturu da makaho, ko wazo Ƙaura zai aike shi hannu biyu. Kaga kenan ya buɗe ƙofa tai ga talakawa. Kiraye kirayen da muke gidan Turaki da buɗe ƙofa tai talaka ya gane shi. Ba yanzu gashi Ƙaura ya buɗe ƙofa, talaka na faɗura sarki ya tafi. To lahimi za a ɗuɗa ni na ce Ƙaura ya ta takara. Nura, mu riƙa wa kanmu adalci a siyasa. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Now, to Sarkin Yaƙi, bari mu dawo kan abin da ya shafi a wato mai girma ministan Abuja Nyesom Wike. A kwana bayan da suka wuce ka fito kana wato za a iya cewa wani abu mai kama da sukan lamiri na shi wannan minista na birnin tarayya Abuja, wanda daga ciki har ana ganin kamar ya kasa kataɓus ta ɓangaren wato haɗaka ko kuma nuna ayyuka a kuma aikace, wanda ma matsayi ko kuma wato mataki ya kamata a ce ya ɗauka, la'akari da cewa shi ma a jigo ne a cikin wannan jam'iyya taku ta PDP. A ɓangare guda kuma ana kallon shi kawar mutum wanda yake da wani ra'ayi wato na aiki tare da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sarkin Yaƙi, menene ma makasudin da yasa wato al'umma suke maku irin wannan kallo?
To, na ji daɗi Malam Nura da kai mini magana ma kan Wike. Wato, ni kuma yau ina ba da wata amsa. Masu kallon Wike ɗan jam'iyyar PDP, wala sun ci amanar mu, kuma sun yaudare mu, kuma sun ha'ince mu. Idan akwai wanda a ummul aba isa PDP ta tarwace ta samu matsala, to Wike ne. In akwai wanda ya fara zalunta ƴaƴan jam'iyyar PDP, Wike ne. In akwai wanda ya sai da jam'iyya ya sa aljihu ne, to Wike ne. Amma har gobe wai ana kiran Wike ɗan jam'iyyar PDP don an raina mana wayo. Mutumin nan bakin shi guda da national chairman na PDP na yanzu na ƙasa. Duk wata wuta da ake rura ma PDP shi ne, amma an kasa samun wani ɗan arewa mutum guda wanda ya taka ma wannan wuta burki sai Ƙauran Bauchi. Wannan shi ya ƙara jan ra'ayina da in su Ƙauran Bauchi. Wai duk manyan da aka gare mu PDP, wai kun bar Wike nawa a PDP kama karya, wai har ya ce zai kama jihohin ku gobe. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankali na.
To amma Sarkin Yaƙi, ana kallon kamar wannan tsangwama da kuke yi wa Wike tare da wato shugaban riko na fati na ƙasa, ana ganin kamar shi ne yake sa suna ƙoƙari na masu bar wannan jam'iyya ta PDP. Baka ganin fitar su a daidai wannan gaba kamar wani ƙalubale ne a cikin jam'iyyar taku ta PDP?
To duk PDP ne mai jama'a, ɗan PDP mai hankali, ɗan PDP ba mahaukaci ba. Ita Wike da ciyaman na fati shine alheri ga PDP. Zaman su a PDP annoba ce. Zaman su da PDP wallahi wallahi billahi babu alheri su zauna cikin jam'iyyar PDP. Ba wai za su fita ba, za mu kore su. Domin idan muka bar su a PDP, wallahi tallahi sharrin da ake wa PDP ya ci uban wanda za a yi mata gaba. In gaya muku gaskiya. Sannan kowa ya sani jiha 19 a arewa babu inda shugaban jam'iyyar PDP ya taɓa hitowa ya je ya yi sasancin 'ya'yan jam'iyya. Ga rigingimu na ana yi jihohi daban-daban. In ka ɗauko Katsina, ka ɗauko Kano, ka ɗauko Jigawa, ka ɗauko Maiduguri, ka ɗauko Adamawa, ka ɗauko Bauchi, ka ɗauko Gombe, dukkan su babu jihar da PDP ba ta da wuta, babu jihar da ba a rigima, kuma sun suka ruruza ta. To ina wa'annan za a kira su ɗan jam'iyyar PDP? Ko kuka ni ina kallon su kawai maciya amana PDP, kuma ina kallon su wanda suka lalata PDP, kuma ina da shawar jigajigai da tijan PDP su kore su daga jam'iyyar PDP in suna son ta zauna baya. Duk suna cikin PDP, wallahi mu ba za mu zo mu tallata PDP ba, kuma za mu tallata abin da ba su so mu tallata. Amma in sa PDP ta gaskiya, to a kore mana waɗannan rubabbun kaya daga cikin jam'iyyar PDP. Wannan shine gaskiyar magana.
Now, Sarkin Yaƙi, bari mu zo ga a ɓangaren tambaya ta uku a cikin wannan tattaunawa da muke yi kai tsaye tare da kai da kuma ɗan masu kallo da sauraron mu a manhajar mu ta Facebook da kuma X da Instagram da Telegram da kuma babban shafin mu na yanar gizo, wato www.faramediaservice.com.ng.
Haka kuma wannan tattauna da muka yi, mutane suna bibiyar ta a wato shafinmu na WhatsApp. Sarkin Yaƙi, mutane suna kallon a matsayinka na wato a jigo a cikin jam'iyyar PDP, kuma ya kasance yanzu an ga kana caccakar wasu jigajigai daga cikinta, wanda daga ciki har da Yakubu Lado Ɗanmarke, wanda kuma shi ne ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ka ta PDP a jihar Katsina. Shin duk da ƙoƙarin gwagwarmayar da suka yi a wancan lokacin da ya kamata a ce kun hito kun wato kun nuna ainihin cewa abin da suka yi sun abin ƙwarai, shin baka ganin kamar mutane suna kallon kamar ana zargin kamar caccakar da kuke wa ita wannan jam'iyya a kamar kuna ƙoƙari ne a ku ga cewa kun raba hannun riga da ku da sauran wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP, wanda daga cikin ayyukan da kake yi har ana kallon kamar kana yawa wasu 'ya'yan jam'iyyar APC aiki? Shin menene wannan yake nunawa a manhajar siyasar Sarkin Yaƙi a jam'iyyar PDP?
Malam Nura, haka ban wata dariya. A Yakubu Dan Marke, kamar da ka shi ya mana takarar gwamna a jihar Katsina. Kuma Sarkin Yaƙi ya taka rawa matuƙa a takarar shi wanda duk duniya ta sani. Wanda duk wanda ya shigo ya ce ma Yakubu Dan Marke, ko da yake shiga gidajen TV da gidajen kafa watsa labarai daban-daban in kare mutuncin shi da darajar shi. Amma babban abin mamaki, mu bai kare mutuncin mu ba, bai kare darajar mu ba, bai kare kimar mu ba. Mataki na farko, tun lokacin da ya takara aka zo aka ce an kada mu zaɓe, a kowa na zuwa kotu an san talakawa haƙƙi na ƙuri'a. Yakubu bai je kotu ba, ya rage sauran kwana 2 a an san ƙara, ya fito ya sanar da cewa shi ya yarda da ya faɗi zaɓe. Kaga a nan wurin ya nuna cewar yana da wata manufa a zuciya. Na biyu, Malam Nura, bai yiwuwa irin jihar Katsina a ce za a yi PDP wai babu Dr. Mustapha Inuwa, wai babu Sarka Tsauri, wai babu Ahmed Babba Kaita, wai babu Ciro Matazo, wai babu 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 da sunan zube. Wai ɗan PDP wai shi kaɗai ƙasar rainai Yakubu Lado zai yi PDP jihar Katsina. Ta ga wannan yaudara ta shiga. Na biyu, babu dalilin da za a zo a ce ana sai da fam na takara, a ce mutum guda aka ba fam daga National Abuja. Daga cin amana ta shiga. Abin da aka sani a aje fam mai kowa ya zo ya je nemi mai jama'a. To ba a yi haka ba jihar Katsina. Kuma kowa ya san Yakubu nan dangantaka ta tsakanin shi da Wike, aminan juna ne, yaren juna ne. Kuma lokacin da aka je primary election na takarar shugaban kasa, Wike shi Yakubu Lado Ɗan Marke Wike zaɓa, bai zaɓi Atiku Abubakar ba. Duk ka har gobe yana nan tare da Wike. To ba za mu yi musu da'a ba, kuma ba za mu daina tuntuɓar su ba sai sun dawo hanya, sun yarda da cewar jam'iyyar PDP ta al'umma ce, ba ta mutum guda ba ce. Jam'iyyar PDP ta mutane ce, ba ta ƙwara mutum guda ɗaya ba. Idan suka dawo hanya, Sarkin Yaƙi baya faɗa da kowa, Sarkin Yaƙi baya against ɗin kowa, sai wanda ya against ɗin kai ne. Don bai yiwuwa in bi ka in wahala da kai baka taimakan ba, kuma gobe ka fito ka ce wai Sarkin Yaƙi ya zo ka kai ɗan iska, wai ya zo ya bi ka. Wallahi ba ni ka. Kuma na sha faɗa ma jama'a, ku daina yin jam'iyya. Yanzu ma yaƙin da nake yi, ina gaya ma matasa su yi kamfen, su gaya ma jama'a su daina yin fati, a yi mutum. Wallahi bai yiwa don kana PDP ina PDP, na san kai ɗan ƙwaya ne, na san kai ɗan caca ne, na san kai mutumin banza ne, wai in ce an tsaida ka takara, wai in zo in zaɓe ka. APC ta tsaida mutumin kirki, ta tsaida wanda ke tsoron Allah, wai in zaɓi mutumin banza, wai in bar mai tsoron Allah. Na rantse da Allah ban yarda. Mai tsoron Allah zambi, mai taimakon mutane zambi. Kana PDP baka taimakan ba, na sai da raina kanka, kuma wanda bai PDP ya taimake ni, kuma ka ce wai kan in bi shi. A wannan baka isa ba wallahi. Duk ka habbo da Sarki Yaƙi mutum yake yi, ba jam'iyya yake ba a siyasance. Wannan shine nake son kowa ya gane, al'umma su gane, su bar magana fati, su yi maganar mutane, kuma a zaɓi mutum. Ina nan kan bakata, ba wanda sai canza mai ra'ayi.
To amma Sarkin Yaƙi, ana kallon kamar a matsayinka na ɗan siyasa gogagge, wanda kuma ka daɗe kana gwagwarmaya a gidan siyasa, wanda ba a jiha guda kawai kake ayyukanka ba, ayyukanka, Sarkin Yaƙi, suna tafiya ka cokan ga jihohin arewacin Najeriya.
Wasu lokutan ma kakan cira ta daga yankin arewa ka shiga yankin kudu, sannan kakan tofa albarkacin bakinka a matsayinka na sarkin yaƙin jam'iyyar PDP, ba a yankin arewa kawai ba, Najeriya baki ɗaya. Shin baka ganin kamar a cewa kai kana da wasu waɗanda kake ganin dole cancanta za ka bi wurin yaɗa su da kuma aiki tare da su, ba ka gani kamar wannan ya saba ma daftari da kuma ƙuduri na jam'iyyar PDP, kasancewar jam'iyya a siyasance tana tafiya ne kan duk wanda ya ce wannan ɗan jam'iyyar ka ne, to ya kyautu a ce kowane ne ma shi ka bi kuma shi kake yi wa aiki, saɓanin a ce a'a, kai kana biyar wannan ɗan PDP ne kana yin shi, wannan ɗan APC ne kana yin shi? A'a, a manufar shine kamar ana ganin ai a matsayinka na jigo kuma wanda kake kare muradun jam'iyyar PDP, kamar zai kyautu a ce jam'iyyar kake yi wa aiki ba 'ya'yan jam'iyyar kawai ba.
To, Malam Nura, ba wannan ƙuduri a constitution ko a doka ta jam'iyya ko a Najeriya cewar a siyasance, kamar yadda na faɗa baya, na san kai mutumin banza ne don kana PDP an tsaye da kai takara a ce dole sai na yi ka, ƙarya ne. A'a, na san kai marubuci ne, ba ka da unhwani, ba ka da alheri. In zo in sai da raina in bi marowaci mara kyauta, mara taimako, mara tausayi, na rantsi da Allah ban zaɓa kuma ban tallata ka. Bai yiwuwa fa a ce ga alheri wai ka riƙe ni dan ɗaya kana ɗan jam'iyya ta. A to shi kenan, dan kana ɗan jam'iyya ta sai ka je ka yi kinafas, sai in to ɗan PDP ne ya yi kinafas barin sai an so shi. Na rantsi da Allah ko ban ma san ka ba, wallahi ni ban san ka ba. Don ka ba wannan doka, abin da aka dokar siyasa sakayya, wanda duk yawan wahalar kai gidan siyasa ka saka mishi, kuma ita kanta siyasa sakayya, don sakayya aka yi siyasa, dimokuraɗiyya aka ce ka ci unhwaninta in ci unhwaninta. To na bi ka, kai ka ci unhwaninta, ni baka taimake ni ba don karan mu mutane gobe sai ka to ka ce a'a, ai sarki wani ɗan PDP ne.
Ana cewa jam'iyya SEC, ma'ana tun daga sama har ƙasa. To kuma ga shi kai ka ce babu cikin constitution ɗin siyasa. To kamar da wace siga ce 'yan siyasa suke amfani da wannan dama suna cewa a yi sak?
Sak ɗin nan ta yaudara ce, in ka ji sak ta yaudara ce. Ba mu yi sak ɗin ba, Buhari bai sa muka yi ba, ba mu ga ba cikin mu. Sak ɗin Buhari ba ta zama mana bala ishara ba, ba mu ga sak cincinta kawai. Duk wanda ka gina cewa ku yi sat, to yaudara ta shiga. Ai sat in an tsaye da mutumin kirki, can an tsaye da mutumin kirki, can an tsaye da mutumin kirki, ya ce ku yi sat. Gwamnan ku na kirki ne, sanatan ku na kirki ne, nan ɗin ku na kirki ne, ɗan takarar shugaban ƙasa ku na kirki ne, a to ku yi su. Amma shi kenan sai in bi sat, ni kai min sat ga ciki na, in yi sat ga ƙi taimako na, wallahi mu ba ai daga Buhari mun aji sat, ai daga Buhari mun aji sat, mun yi sat kuma mun ga sat. To ba za mu sake sat ba, cincin nan ne za mu bi wadda ba a son mu bi. Kuma ina nan ka ta ba ni bin marowaci mara amfani mara alheri, daga shi sai ya ɗanai sai karuwai ne sai kalwanai ne. To ba mai yanzu masu taimako al'umma ba ai sai mun bi ka ta taimake mu, mu ko mu taimake na bayan mu. To baka ba mu ba, da ni za mu ba da bayan sai mu zo mu yi sa.
Sarkin yaƙi, duba da lokaci ga kuma gashi ka koro bayanai, kamar cikin sakan-sakan, menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar Najeriya, maza da mata, musulmi da kirista, ku taya mu addu'a wannan fitintunu na jihohinmu na rashin zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi cikin mutane. Kuma mun taɓa ma jami'an tsaron Najeriya da wannan gudunmuwa da suka ba da muka ga ɗan tsakanin nan ana kashe ɓarayi. Allah ya saka musu alheri, Allah shi kare su, ya kare mutuncinsu. Kuma da ƙarshe ina ƙara kira ga 'yan Najeriya, ku dawo daga rakiyar fati, ku yi mutum, ku yi mutum cincinta, ba ku bi fati ba. Idan fati ya tsaye da kwaɓe can, wancan fatin a da ya tsaye da mutumin kirki, wala ta ka bi mutumin kirki. Kar ka tsaya magana fati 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 fati, duk yaudara ce, ƙarya ce, cin amana ce, yarhe ce. Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Al'ummar duniya, ina wa kowa fata alkhairi. Sarkin yaƙi na gaida kowa da kowa, tare da ubana, babana, jagoran mu, chairman na matasan Kauran Bauchi, watan Bala Rambo. Allah shi kara mishi lafiya da koshin lafiya, Allah shi ba shi iko na taimakon matasan da aka tura mishi nauyi.